Kaga wanda suka kafirce ma Allah nan, wa'inda aka ce dukiya da 'ya'ya ba za su musu amfani ba, ulaika ashabun nar, su ne mutanen da za su zauni wuta. Hum, su wa'innan mutanen in sun shiga wuta, hum fiha khaliduna, za su dawwama ne a cikin wutar, ba wai fita za su yi ba.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا
حرث قوم ظلموا أنفسهم.
حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
نعم. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم ولا يالونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. Allah ya ce su wa'innan mutane, innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'an illa masalu ma yunfiquna, duk abin da suke bayarwa, suke ciyarwa, suke kashewa, fi hadhihi hayati dunya, a wannan duniyar namu, duk abin da suka bayar fi adawatin nabi, don kin annabi, aw sadaqati, ko kuma kin sadaka, wa nahwiha, to duk abin da suka yi ba annabi a ciki, ba manufa kyakkyawa a ciki, to kamathali rihin, wani abu ne mai kama da iska. Shi iskan da ya zo, fihi sirr, yana da matsanancin zafi a ciki. Ka san ɗan adam in zafi ya yi yawa yana cutar da shi, haka nan in sanyi ya yi yawa yana cutar da shi. Saboda haka khairul umuri awsatuha. To sai zamana shi Allah ya ce duk abin da suke bayarwa na dukiya, kamathali rihin, kamar iska ne, fiha sirrun, wadda take akwai zafi a ciki, aw bardun shadidun, ko kuma sanyi matsananci. Mu nan muna sanyi, muna sanyi, amma wani abu ne da Hausawa ke cewa, ai mai kuɗi ya ce muna mai kuɗi ne. Kaga ba mai kuɗi ba ne, mai kwaikwayon masu kuɗi kenan ko aka ce a muna masu kuɗi, muna mai kuɗi ne. To cewa muna sanyi a nan, muna masu sanyi ne, sai ka je inda ake sanyi za ka san ana sanyi. Za ka je ka ga inda bargo baya amfani saboda sanyi. Ƙasa ta zama duk bayan gini ya zama ƙanƙara saboda sanyi. Ba sai dama firij sanyi shi yawa me yake yi? Ba kankara zai zama ba? To za ka je, to irin aikin da suke yi kamar iska ne da sanyi ko zafi matsananci ke ciki. Asabat harsa qaumin, wanda ta wato ta shiga ko ta zuba wato a cikin gona ko noman waɗansu jama'u, su jama'u zalamu anfusahum, wanda suka cuci kawunansu, suka zalunce su, suka yi kawunansu ɓanna, bil kufri, ta hanyar kafirce ma Allah, wal ma'asiyati, ko ta hanyar saɓan Allah, saɓan da ke kama da fa ahlakat. Ita wannan iskar da ta zo irin wannan gonar, lalata gonar, ta ɓannata gonar, ta halakar da shi. Falam yantafi'u, su manoman wanda suka yi noman, sai zamana abin da suka noma ba su amfana da wannan abin ba. Fa kazalika nafaqatuhum, duk abin da suka bayar, zahibatun, ta tafi a banza, wala yantafi'una biha, ba za su yi amfani ba, zai musu amfani ba. Dama sharaɗin Allah, duk wanda zai yi aiki mai kyau to ya zama mumini. Wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'min, ko ba haka ba? Duk wanda ya wani kyakkyawan.